Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa an hango tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Isufu Muhammadu, inda yake ci gaba da sharholiyar shi a cikin ƙasashen duniya. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, a yau ya halarci wani taro na shugabanninsu na ƙasashen Afirka wanda aka gudanar a ƙasar Ghana. Tabbas wannan taro da aka hango tsohon shugaban ƙasar ya haifar da cece-kuce, inda waɗansu ke ta burin su ga gwamnatin CNSP ta kama Yusufu Muhammadu. To sai dai wani ra'ayi da wani ɗan Nijar ya wallafa a shafin Ƙibla Nijar ya bayyana cewa idan har kana so ka iya faɗa ma 'yan siyasa gaskiya, to ka nesanta kanka da amsar abubuwan hannunsu. Wannan dalilin ne ya sa a harkata ta gwagwarmaya nake iya fitowa fili in faɗi gaskiya akan kowane ɗan siyasa ko kuma akasin haka, inda ya ƙara da cewa daga yau ina so duk wani ɗan Nijar da ke da tunanin wannan sojojin da suka yi juyin mulki za su kama tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Yusufu, to ya kamata ya daina. Idan kuma mutum yana da hawan jini, ya kamata ya nemi magani. Amma in dai har wannan sojojin ne da ke kan karagar mulki, to har abada Yusufu Muhammadu ba za a taɓa kama shi ba, domin gaba ɗaya sojojin da ke riƙe da ragamar mulki a yanzu gaba ɗaya yaran Yusufu Muhammadu ne. Idan har yau za a iya hukunta Bazoum da sunan ya aikata laifi ko wani irin nau'in laifi, matuƙar ba a hukunta Yusufu Muhammadu ba, to sunan wannan hukuncin da za a yanke ma Bazoum rashin adalci a cewar shi, domin duk laifin da Bazoum Muhammad ya aikata, to na Yusufu Muhammadu ya ninka nashi dubu sau dubu. Don haka kawai mun yi shiru ne, mun zira masarautar Allah ido mu ga iya gudun ku, a cewar wannan ɗan Nijar wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Kasancewar wanda ya wannan wallafin masoyi ne kuma mai tafiyar CNSP ne, mutane da yawa sun fara caccaka shi, inda suke cewa wasan za ta soma nan gaba kaɗan insha Allah. Sai dai duk mai ƙaramar ƙwaƙwalwa kar ya cika shishigi. Allah ya ƙara ɗaukaka Nijar ya tarwatsa maƙiyanta, a cewar Zinaidu wanda ya wallafa hakan a shafinsa. Sai kuma wani ɗan Nijar wanda ya mai da martani inda ya ce ka fara shan maganinka, ka fara hankali ko. Sai wani ɗan Nijar shi ma ya mai da martani inda ya ce gaskiya ni Bazoum bawan Allah ne. Sai wani ɗan Nijar wanda ya mai da martani inda ya ce wai Isufu gonar uba ka ya saida da kake ta matsuwa sai an kama shi? 'Yan Nijar, ko kuso ko kar kuso, ba ku da kamar Isufu. Ina shawartar ku da ku ajiye hassada gefe, a taru a yi ma ƙasa aiki, inda ya ƙarashe rubutun shi da cewa Yusufu idan ciwon ido ga ɗan Nijar. Sai kuma wani wanda ya wallafa ya ce to ɗan uwa, kana da gaskiya, amma a haɗa da babanka shi ma yana da laifi. To shi kenan, Allah ya sa mu dace, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, amin.